Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
An maka El-Rufa'i da masarauta a kotu, ana neman tumɓuke Sarkin Zazzau. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tsohon wazirin Zazzau Ibrahim Muhammad Aminu yana ƙalubalantar naɗin Ahmed Nuhu Bamalli. Rabi'u Sa'idu shine lauyan da ya tsayawa tsohon ɗan majalisar naɗin sarki a shari'arsa da masarautar. Ibrahim Muhammad Aminu ya ce gwamnatin El-Rufa'i ta saɓa doka wajen sabon naɗin sarki da aka yi a shekara ta 2020. Tsohon ɗan majalisar Sarkin Zazzau Alhaji Ibrahim Muhammad Aminu ya shigar da ƙara a kotu kan naɗin Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa Ibrahim Muhammad Aminu, wanda ya riƙe wazirin Zazzau, yana ƙalubalantar Gwamna Nasiru El-Rufa'i da wasu mutum 12. Sauran waɗanda ake ƙara sun haɗa da Mai Martaba Sarkin Zazzau da kuma tsohon limamin Kona Marigayi Malam Sani Aliyu, wanda ya rasu a shekarar bara. Alhaji Ibrahim Muhammad Aminu ya roƙi babban kotun jihar da ke Kaduna ta soke zaɓen Ahmed Nuhu Bamalli da aka yi a matsayin Sarkin Zazzau na 19. Me ya kai magana kotu? A ranar Laraba aka ɗauko wannan ƙara, amma Alƙali Isa Aliyu ya ɗage shari'ar sai zuwa ranar 23 ga watan Fabrairu domin a fahimci ƙarar da ake yi. Lauyan da ya shigar da ƙara, Rabi'u Sa'idu, ya shaidawa manema labarai cewa suna zargin ba a bi doka wajen naɗa Ahmed Nuhu Bamalli a matsayin sarki ba. Ya ƙara da cewa a al'ada 'yan majalisar naɗin sarki suke aikawa gwamnan jiha sunaye, kuma ana zaɓen sunayen nan ne daga na farko zuwa na ƙarshe. Saboda haka daga cikin ƙorafinmu muna cewa wanda yake kan kujerar sarki bai cikin sunayen da 'yan majalisa suka aikawa gwamna ba. Kuma bai cikin waɗanda suka cancanta a aika da sunansu, saboda haka naɗa shi sarki ya saɓawa shawara da aka baiwa mai girma gwamna. Jaridar Sun ta ce lauyan ya buƙaci alƙali ya tumɓuke Mai Martaba Ahmad Nuhu Bamalli daga sarauta, ya naɗa Alhaji Munir Jafar ko wani daga cikin waɗanda aka lissafo su. Lauyan da yake kare masarautar Zazzau, Aminu Usman Bamalli, ya ce ya kamata Sa'idu ya ba da adireshinsa na garin Kaduna domin a Abuja yake da zama. Allah ya rufa asiri. Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci. Kada ku manta, idan kuka saurari wannan labarai na wannan tasha, ku yi mana subscribe kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.